Gashi yanzu abin da ke faruwa na Iran ya isa darasi. Kullum America tana neman a daidaita, ita kuma Iran ta ce sai an cimma matsaya ta haddin dindin. Ba ta yadda a matsaya wai yau gobe a dawo jibi ba, a'a. A ci gaba da fafatawa, a ci gaba da yaƙin, amma kuma a tattauna din, amma tattaunawa ta ƙarshe ne ha'i ba sa son wai a shirya yau sati 2 ku a dawo, sun ce su ba su da wannan lokacin. Duk inda aka je aka jefa mabamai na hanyoyi, ɗazu nake gani cewa ƙasar Iran ta gama gyara hanyoyin gaba ɗaya. Duk inda Amerika ta jefa bamabamai a hanyoyi, ta gama gyara su. Ta ƙarshen su ita ce wadda ta gyara jiya. Su a shirye suke, kuma sun ce in yaƙin za a ci gaba, a ci gaba. Suna da missile guda 10,000 da suka aje za su ringa harba ma Isra'ila kullum. Sun ce dama abin da ya sa ba su fito da ƙarfinsu gaba ɗaya ba, saboda sun san ita Amerika da sauran ƙasashen duniya suna musu kallon hadarin kaji. To shi sanya suka bi sama sama, wai wannan duk fafatawan da aka yi wai ba yaƙi aka yi ba. Su suna atisaye ne, training suke ma gwarazan su tukuna. Yaƙi na nan zuwa. Ba tsoron mutuwa. Ai wanda bai da gaskiya shi ke tsoron zuwa gurin alƙali. A mai gaskiya zai ji tsoron zuwa gurin alƙali? Yawwa. Saboda haka su ba sa tsoron mutuwa. Kamun sai da Ali Khamenei ya rasu, wannan Larijani ya zo gurinsa. Da Larijani ya zo ya same shi, sai ya gan shi cikin jikin shi ya sanyi, sai ce mishi, "Ah, Larijani, lafiya?" Sai ce, "Ya ka'idina, akwai abin da ya kawo ni muhimmi ne, ina fatan zaka yadda." Sai ce, "Ba komai, bismillah." Sai ya ce, "Muna da labarin abokan gaba za su kawo hari, kuma kai ne babban target ɗinsu. So da haka mun shirya guri da za a ɓoye ka ko a Ƙum ko a Mashhad, inda za ka zauna lafiya, za ka zauna abunka a ƙarƙashin ƙasa can ƙasa, da duk abin da ake buƙata kai ibada ka dan ka ringa ba mu umarni. Kada ya zama an halaka ka, mu kuma mu kasa riƙe al'amuran da ke hannunmu." Sai Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ya ce, "A'a, ni in umarci 'ya'yan mutane su fito su kare ƙasa a ƙarƙashina, kuma ni in tafi ɓoye. Wani saƙo nake gaya wa mutanen? Ina gaya wa mutanen kenan ni ban yadda da abin da na umarce su ba." Ya ce, "A mu abin da kakanninmu suka koya mana har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kana zama leader by example, kana zama shugaba ne da aikinka a koya, ba wai shugaban da zaka kalli aikin wani ba, a'a, kai a koyi aikinka. So da haka Ali Larijani, wannan magana da ka zo da ita nan je a ɓoye ni bata taso ba, ina nan." Sai ma ya nuna mai shi yana nan ɗin, sai ya je ya sa a zubo musu kofin shayi. Ya ce, "Ya shugabana, wannan maganan da nake gaya ma, ana tsammanin daga yanzu kowane lokaci za a iya kawo hari." Sai wai ga ya ce, "Larijani, in baka shirin mutuwa ba." Ya ce, "Ni tun lokacin da na san kaina sunana Ali, tun a lokacin da shirya wa mutuwa." To haka jarumta take. In dai jinin Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama, ko mai koyi da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to zai zama shugaba ne na kwari, leader by example. Aikin shi ya zama abun koyo, ba wai ya koma ya ringa boyewa ba. Yanzu da abin da ake so sun ɗauka ai Iran ɗin kaman kila irin su Afghanistan ne da wasu ƙasashe. Sun ce za su kai hari gadoji a Iran, a cikin Tehran. Mutane suka fito daga gidaje da maza da mata, aka hau kan gadojin aka cika gabaki ɗaya. Suka ce, "A harbo, muna nan. Nan kuka ci hari ko to ga mu a gurin ma. Ku kashe muku rusa gada." Gada fa kenan. To saboda haka su waɗanda Allah ya ba irin wannan jaruntar a zuciyarsu take. Allah ya datar da mu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama huwal Mustafa, shine annabi, al-mahabubu shine abin so ga dukkan bawan Allah na ƙwarai. Ɗaba'an ko a gurin ɗabi'a, duk ɗabi'a ƙwarai manzon Allah na ɗabi'ar da za a so shi. Manzon Allah baya da mugunta, baya da rowa, baya da hasada, baya da mako, baya da kaza, baya duk wani abu mara kyau baya da shi. Duk wani abu mai kyau kuma yana da shi, yana da kyauta, yana da gaskiya, yana da amana, yana da tsafta, yana duk abin da kake gani mai kyau manzon Allah yana da shi. Saboda haka almahabubu shine abin so. An ce almustafa wanda Allah ya zaɓe shi a nan duniya ko? Inna Allah astafaki wa ɗaharaki wastafaki ala nisa'il alamina, madalla. To shine wanda Allah ya zaɓa. To shi manzon Allah zaɓaɓɓe ne a nan duniya, kuma almahbubu abin so ne ga bayin Allah na ƙwarai, ɗaba'an saboda wurin ɗabi'a sajiyatan kenan, ɗabi'a da al'ada na annabi, wa ƙurbatan da kuma kusanci zuwa ga Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowane lokaci ayyukansa da maganganunsa kusanci ne zuwa ga Allah. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cewa, an tambaye ta ya halin annabi yake. Ta ce, to ni ba abin da zan ce muku illa in ce muku kawai kana khuluquhul qur'anu. Shi halin annabi qur'ani kawai. Duk abin da qur'ani ya ce ayi to annabi na yi. Duk abin da qur'ani ya ce a bari annabi baya yi. Shikenan kawai a tsaya ana. Saboda haka shi manzon Allah taƙaddasa ya tsarkaka zatan a gurin zatin shi, asalinsa tsarkakakke ne, babu wata dauɗa, babu wata najasa, tsarkakakke ne tun asali sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi ya sanya a can da malai ke cewa fa fi hali iladin, kaga tun a lokacin haihuwa tsarkakakke ne. Yanzu duk wanda ka gani malami komin ilimin sa an haife shi da ilimi ne? Yawwa, man jadda ne wajada, ya nema ne ya samu. To amma shi manzon Allah tun da aka haife shi sallallahu alaihi wasallama an haife shi da wannan.